Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa malamingida.com. A wannan darasin zan nuna maka yadda za ka tsukar da hoto cikin tsifofi, wato ɗaya zuwa biyu, domin yin ado ta musamman wanda yawanci mutanen kudu suna amfani da shi wajen samun kuɗi, kuma zan bayyana maka. Bugu da ƙari, yau zan ba ku wato kayan alatu, wasu hotuna ne wanda guda 10 kacal in da ka saya, wato ana sai da shi 43,000 ne, amma zan ba ku kyauta don ka gwada abin da zan yi sannan kuma ka yi amfani da shi. Saboda haka a kasance tare da mu.
In mun canza tunaninmu, rayuwa za ta canza. Amfanin ilimi shine yin aiki da shi. Kar a bar mu a baya, lokaci na shuɗewa, da na sani ba ta maganin komai.
Barka da dawowa. Kamar kullum, abin da za mu fara yi na farko shine za mu je mu fuskar na'urarmu domin mu ga abin da za mu koya a yau. To kamar da muka iya gani, yanzu na buɗe wato Corel Draw. Ina amfani ne da Corel Draw wato ta 2024. Idan kana amfani da wato X7 wato 17, duk za ka iya aiki da ita. A ita wannan ina jin daɗinta saboda komai dai da kake gani a X7 akwai ta a nan. Sannan kuma a duk lokacin da ka ga wato an yi ƙarin namba, wato an samu ƙarin bunƙasa ko kuma an canza wasu abu ɗaya biyu, wanda in na samu zarafi zan yi magana a kai. Saboda haka cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba, wato na kunna ita Corel Draw ɗina kuma sai na zaɓi wato A4, amma za ka iya zaɓen duk iya girman allon da kake so domin ka aiwatar da wannan. Bari in nuna maka yanzu. Bari in zo ni nan tsiffan, wato tsiffa mai dungu huɗu, sai na zana a wannan. Bari in zana guda ɗaya sai mu yi duplicating ɗin shi sai yawa, sai mu yi abin da nake so nuna mana. Saboda haka zan iya zuwa in danna Control D wato don in duplicating, kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To bari in jero su nan. To yanzu kamar yadda wannan suke, kaga suna nan a tattare. Idan na kewaye duka, na danna haruffan nan ta ta kawai zai haɗa kansu ya zamanto a guri guda. Domin in yi aligning in distributing, ka san a lokacin da muke makaranta akwai yanayin da sai a ce ka ɗauki hannunka ka sa a kafaɗan wanda yake gabanka. To don a samu wannan iya an samu ɗan wato tazara tsakaninku daidai iya a tsayin hannayenku. To yanzu haka ina son baza su ne zamanto an daidaita su a waje guda, wato idan har aka misali in suna da hannaye suka yi haka, wato za a samu ratan iri ɗaya. To cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba, za ni je ni nan wajen align and distribute. Idan ba mu manta ba, in dai har ka bi wato jami'ar koyon Corel Draw, za ka tarar da shi. Wato wannan kusan na kusa in daina ma koyarwa akan ita Corel Draw, don kuwa kusan duk wani ilimi da ya kamata ɗalibi ya samu na riga na dasa shi, kuma kamar yadda kowa ya sani kyauta ne. Kuma kullum nake faɗi, idan har kana so ka ga ka ba da gudumawa wannan makarantar, don ba abu ƙarami ba ne, abu ne na bunƙasa ilimi. Idan kana so ka tallafa mana ko ta wane hanya ne, za mu iya tura maka account number mu, kuma yawanci ma nakan sa shi a description. Saboda haka bari in ci gaba da ita darasin. To yanzu zan zo ne nan, don wannan shine dama na daidaita wato gefe da gefe da sauransu. To wannan kuma shine wato kaman kafaɗa da kafaɗa. To bari in zaɓi wannan. To kaga wato nan take ya jera mana su daidai yanda ya kamata. Saboda haka bari zan kawo su nan tsakiya. To saboda irin adon da nake so in yi, ina so in rage tsayin wannan da wannan. Saboda haka zan danna wannan yanda na zaɓa kamar da muke gani, sai in aje hannuna akan shift, sai in zo in zaɓi wannan wanda yake gefe. To idan na kamo daga sama nan, wato ina rage tsayin su biyu ɗin ne kawai. Idan na zo ni ƙasa, sai in sake rage tsayin su biyu ta nan gefen. Ina fatan mun fahimta. To yanzu sai in zo nan In zaɓi wannan, sai shi ma danna shift, sai in zaɓi wannan, sai in yanko su daidai ɗan su ɗan fi wancan tsayi, a ta nan ma su ɗan fi tsayi. To kaga ya ba da siffan ado, wato na frame kenan. To domin mu tabbata cewan sun tsayin ya daidaita, bari maku wani abu domin ka fahimci abin da nake nufi. Idan na kewaye dukansu yanzu haka, in kana so ka daidaita komai ta sama, shine zaka danna harufan nan ta ta, kamar da zamu ga duk sun haura sama. Idan kuwa na danna harufa ta ba, za ka tarar da ciwon ƙasan sun haɗe. To idan kana so ka jera abu, wato ta gefe da gefe, ya zamanto idan ka kakkaɓo sama ka kakkaɓo ƙasan ya zamanto suna nan, to shine za ka danna harufan nan ta E, wato a turanci kenan, a hausance kuma wato harufa ta A, sai ka danna. To kaga ya daidaita maka shi yadda ya kamata. To abin da za mu yi nan gaba shine za mu sa wato su zama ƙungiya, wato mu yi control G kenan. Na danna control da G, to za mu tarar da cewa nan sama ta canza, wato ya nuna cewa akwai abubuwan da aka sa su a dunƙule a matsayin ƙungiya. Bari in danna control Z domin ka ga, za ka ga sun ɓace. Control Z, to ya ɓace. Idan na sake ce control G, wato sun haɗe. Saboda haka ina so ne in ƙara girman dukansu don ya ɗan mamaye wato girman ita allon tawa. Amma dole ne mu bar ɗan tazara a nan saboda idan ana printing, dama na gaya mana ya kamata mu bar ɗan taku kaɗan. To idan muna so dama mu aje hotonmu a tsakiyan ita allon, shine za mu danna harufan nan ta P kenan a turanci, don babu ita a harufan Hausa. To idan na zo ne nan, misali na aje a gefe, in na danna harufan nan ta P, za mu tada cewa ta dawo tsakiyan ita allon tamu. To abin da nake so mu yi yanzu haka, za mu ɗauko hoton da muke so mu tsukar. Idan na zo na ce control I, bari in je download, sannan in gangaro nan. To bari in ɗauko hoton wannan a birnin Dubai, sai na ɗauko na janyo na aje iya yanda nake so. To domin tsukar da wannan hoton ciki, sai in yi right clicking, sai in ce power clip, sai in nuna kowanne a cikinsu domin ƙungiya ne. Ina dannawa za ga hoton ta tsuke ciki. Idan ba ka yi grouping ba, to sai dai hoton ta shiga guda ɗaya. Saboda haka yanzu ina so ne in ce edit domin in daidaita hoton, sannan in ƙara girman. Idan na kammala sai na ce finish. To kaga hoton ya shiga, ya ɗan bada wani ado na musamman kamar yadda muke iya gani akan yi printing. Yanzu wannan za ka iya zuwa ka yi printing ɗin shi, ka yi framing ɗin shi kuma ka saida. To kamar yadda ya kamata ya kasance, in muka lura duk lokacin da ka yi zane ana samun shinge. To sai ka zaɓa, in ka zaɓa dama guda ɗaya yanzu tunda suna ƙungiya ka zaɓi duka. Sai ka zo ka nan inda ka ga wannan makin, ko kuma ka hauro sama nan, sai ka yi right to right clicking. To yanzu ya ɗauke wato wannan shingen kenan. Saboda haka nan take za ka iya exporting ɗinta, ka je ka yi printing, sai ka sai da wannan ɗin, don akwai yadda ake frame. Na yi darasi, in ka je ka channel ɗinmu wato na Malamin Gida, a cikin bidiyon da muka yi na yanda ake yin su frame, wanda na ɗau tsawon lokaci na musamman, in ka duba za ka tarar da yanda ake yi. Saboda haka in kuma yau ne fa kake zuwa wannan wato tashan tamu ta wato Malamin Gida a YouTube, so nake ka danna mana subscribe kuma ka yi sharing saboda 'yan uwanka wanda su ma ba su samu ba za su samu ilmantarwa, domin abu ne wanda ya kamata mu baza a arewacin ƙasar Najeriya da kuma ɗalibanmu da suke Senegal, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Bari in duba, bari in nuna mana yadda za mu sake yin a wata irin tsarin kuma a wata sabuwar shafi kamar da muke iya gani yanzu. Idan muka zo mu nan, sai mu wato tsiffa mai dungu shida nake son yi, sai in danna control sai na ja domin tsayin ya zamanto ɗaya da faɗin ɗaya. To amma a nan ya nuna min cewa tsiffa mai dungu biyar ne, sai in zo ne sai in ƙara ɗaya. Idan na zo na ƙara ɗaya, sai in wato control D, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To sai in ɗauko ɗaya kawai a cikinsu, sai in kawo nan gefen, sai in zo in shinge dukansu, Sai in danna haruffan nan ta ta domin kansu ya zamanto ya daidaitu ta sama. Sannan kuma sai in zo ne nan wajen distribute domin ya baza mun su. To amma na ga sun shige jikin juna, bari in sake matsarwa don ina so su ɗan samu rata. Sai in sake shingewa, sai na sake danna wannan distribute na kamar da saura. To bari in cire ma ɗaya, sai in sake bazo a wannan, wato da na danna wato double sai ya shiga wato power clip. Bari in sake matso da wannan. To sai in shinge su, sai na ce a distribute. To kamar da muke iya gani yanzu mun samu a kusan ga ratan, amma har yanzu dai ina son ƙara don akwai abin da ya sa nake so in bayyana mana hakan. To yanzu bari in sake zuwa sai in ce distribute. To yanzu mun ɗan samu abin da muke so. To abin da za mu yi nan gaba shine za mu shinge su, sai mu wato control da, sai mu kawo su nan gefen, sai mu ajiye. To kaga in na sake yin control da, zan shinge dukkansu, sai in sake ce control da, sai in zo ni nan, sai in sake ajiye ta nan haka, sai na sake. To ya danganci yadda nake so. In ina son ɗan wato ɗaga su sama, sai in zo wajen arrow ɗin nan da ke kan tarin madannan nan. To kamar da muke iya gani shi ma kazalika, yanzu zan ɗauko hoto ne sai in tsukar. Amma kada mu manta cewa dukkansu kowa yana cin gashin kansa kamar da muke iya gani. So saboda haka sai na shinge dukansu, sai na ce control G, kamar da muke iya gani wannan ɓangaren ya fito. To nan take zan iya zuwa sai in ɗauko wato wannan hoton tukwanen Afirka, sai in baza su a nan, sai na yi right click, sai na ce power clip, sai in tsukar da su a cikin wannan hoton, wato tsufofin. To bari in zo sashin edit domin ɗan janyo hoton nan ya mamaye sauran tsufofin kamar da muke iya gani a nan. To idan har sun yi min haka, sai na ce finish. To kaga aikin ya fito da tsari mai kyau. To shi ma kamar yadda muka yi na farko, wannan ɗin ma za mu cire shinge. To amma bayan mun cire shingen, yana da kyau mu ɗan sa fari, ya danganci ya background ɗinmu muke so ya zama. Yanzu misali idan bari na wato fidda allo daidai girman ita tsufa mai dungu dungu huɗu daidai tsufan allon tamu. Zan zo nan ne sai in tagwayen caka, za ta fito da ita daidai. To idan muka ba da misali a ce ga ruwan bula, to mun ga yanda abin ya kasance, wato sai zamanto kamar muna kallo ta wani taga ne. To yana da kyau mu ɗan sama wannan wato farin shinge, sai mu zo sashin fari, sai mu yi right click. To za mu ga ya fito, sai dai hakan ya yi kaɗan. Za mu iya zuwa nan wajen da kamar da muke gani, sai mu danna, sai mu ce misali bari mu ga huɗu. Yawwa, to kaga huɗu ya yi. In kuma ya mana yawa da yawa, za mu iya zuwa mu ce bari mu gwada uku. Dan ba a so ya yi girma kuma ba a so ya yi abin nan. Kai dai ya danganci yanda kai kake so. To hakan kaga ya ba da wata sabuwar ado ta musamman. Abin da kawai ya rage mana sai dai mu ta canza background ɗinmu kamar wannan koriya da dai sauransu. Ya danganci yanda muke son aikinmu ta zama. To wato hotunan nake son baku, wato kayan alatun nan ana samun su ne a Shutterstock. Kuma Shutterstock, bari in zo ni nan domin kawo muku su ku gani. Control I, sai na zo ni nan. Kaga wannan, bari in zo ni a wata sabuwar shafi, sai in zo ni in ce wannan. Sannan bari in sake nuna mana wani. Control I, sai na zo wannan, wato shi ne ma na fi samun kuɗi gaya. Don kawai za ka je ka, kamar yadda wannan take, za ka iya zuwa kawai ka sauke, sai ka je ka yi printing ɗinta ko a kan canvas, sai ka samu ko katako sai amma framing, sai ka rataya. To za ka tarar da mutane suna zuwa suna saya. To bari in nuna maka don ka gane cewar ita wannan kayan alatun ba wai haka kawai ake samu ba. To a nan ne in ka zo ka Shutterstock, Suna sai da irin wannan hotunan. To shi yasa za ga wayansu sai su saya, sai su yi ta printing suna sayarwa, sai ka rasa ina suke samun hoton, wato hotunan, wato ana sayarwa ne. Kaga kaman a nan guda 10 ana sai da su a dala 2.9 ne. Idan kuma za ka sayi wato na bai ɗaya, wato dala 25 kenan. To kazalika kaga ga inda wannan ɗin ta fito, sannan kuma ga inda ɗayan ma ta fito, wanda ba sai ka kashe kuɗinka ka saya ba. Ni na riga na saya kuma na ci alfanunsu, kuma na san ba zan iya yin frame da zai zaga faɗin Najeriya ba. To za ka iya sauƙewa ka yi amfani da su. Za mu saka a shagonmu, sai ka je ka sauke ka yi amfani da su. To ina fatan dai wannan darasin ya ƙayatas. Sannan kuma kamar da muke faɗa, kamar da na faɗa da farko, insha Allahu bai wuci darussa kamar uku zuwa biyar ba zan daina wato koyarwa akan Microsoft, akan ita Corel Draw. Zan dukufa ne wajen gina website, inda kuma nake so in samu matasa da za su ci moriyan wannan darasin da za mu zo mu fitar nan gaba. To, idan kafin mu rufe, idan akwai abin da kuke so mu koyar da dama ba mu koyar a jami'ar Corel Draw ba, a sashen Corel Draw, sai ku drop mana a comment section. Kamar da nake faɗa kusan kullum, samun wato ina samun tambayoyi da dama a kowace rana, amma zai kyautu idan za mu sanya wato comment a cikin wato comment section na Corel Draw, to zai taimaka gaya. Sannan kuma kamar da na faɗa, idan har baka subscribing ba, to za ka iya danna subscribe, saboda idan muka samu wato sabon darasi domin mu za mu samu sanarwa daga YouTube. Saboda haka, a madadin kowa da kowa da ke malamingida.com, sannan kuma da Favi, Tailored by Favi, wato kamfanin da suka ɗau nauyin ɗinka min wannan kayan, muke cewa mun gode, sai mun sake haɗuwa da kai, ke ko ku a wata darasin. Na gode.